Musa Habibu Abdulkadir, Rimi Nu'man Imam Muhammad.
Cikin tsakar daren jiya kenan lokacin da baturen zaɓe ke sanar da cewa jam'iyyar APC ta lashe kafatanin ƙananan hukumomin da zaɓen su ya kammala.
Su waɗannan 'yan takara da aka bayyana dukkan su 'yan jam'iyyar APC ne, su suka lashe wani zaɓen gaba ɗaya tare da kansilolinsu.
Hukumar zaɓen ta ce ana jiran sakamakon ƙananan hukumomi guda biyu, wato Daura da kuma Funtuwa. Kazalika an soke zaɓen ƙaramar hukumar Dutsen Ma. Tunda sanyin safiyar Litinin ne dai Freedom Radio ta fara kewayawa rumfunan zaɓe domin ganewa idan ta yadda zaɓen ke gudana. Wasu yankunan an fara kamar yadda aka tsara, yayin da wasu kuma aka samu tsaiko. A ɗaya daga cikin rumfunan zaɓen da muka ziyarta, wakilan jam'iyyar adawa ta PDP sun koka, kamar yadda wannan jami'in jam'iyyar ke cewa.
Zaɓe ga nan ana ta bugawa, sai dai matsala ɗaya daga jam'iyyar gwamnati, tana amfani da kuɗi, tana ba mutane, tana ba su domin su zaɓe.
Sai dai wakilan APC mai mulki sun yi martani, suna mai cewa zaɓen ya gudana lami lafiya ba tare da keta kowace ka'ida ta dimokuraɗiyya ba.
Hajiya Hadiza Makarahu ta woman leader Sabon Gari Ward ta APC. A mu zaɓe Tudun Malamai, alhamdulillah. Dan sai dai irin wannan abin da ake cewa tsintsiya, mu da ma tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Kuma me ake cewa, kunun zaki bai ba koko tsoro.
A shekarar 2015 ne dai gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya rushe shugabancin ƙananan hukumomi da kansiloli bayan zargin karkatar da dukiyoyin al'umma. Tun daga wannan lokaci ne kuma aka gagara yin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar. An yi ta kai ruwa rana tsakanin jam'iyyar PDP mai adawa da APC mai mulki, tare da tafiya kotuna daban-daban kan batun yin zaɓen, inda PDP ke kukan cewa ita a zamanin gwamna Ibrahim Shehu Shema ta yi zaɓen ƙananan hukumomi tare da sakar musu mara, da haka take ganin baikin gwamnatin Aminu Bello Masari. Sai dai gwamnan da jam'iyyarsu da APC sun sha musanta zarge-zargen, suna ɗora alhakin shafa shekaru 6 ba a yi zaɓen ba ga PDP, inda suke cewa shari'ar da PDP ta shigar ya taka rawa wajen kawo tsaiko. Lashe zaɓen ƙananan hukumomi ga jam'iyya mai mulki dai ba sabon abu ba ne a siyasar ƙasar nan, domin a iya cewa inda sabuwa an saba, ganin yadda duk jam'iyyar da ke mulki kan dama nata salon idan dama ta samu. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.